Hafiz, ko me dalilin da ya sa ka ajiye aikinka?
Ranka ya daɗe sa, dalilan ne na da yawa. Tun ranar farko. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kai, sannu.
Maraba. Sannu da zuwa.
Sannu.
Yawwa.
Ina kwana?
Lafiya lau Hafiz.
Tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
To madalla.
Ya aiki kuma, ya jama'a?
Wallahi lafiya ƙalau mama.
Madalla.
Sannu.
Kwana biyu na ce shin yaron nan lafiya ko kuma dai aikin ne ya ja ku kuka yi wani garin? Lafiya dai Hafizu?
Hajiya, ina son ki min nasiha ne
To,
akan aikin da nake yi. Kan aiki na.
nasiha kuma? Hafiz kenan kai da girman ka haka kuma wani abin nan nasiha kake buƙata. Duk abin da ake buƙata ai kana kan doron yi. Sai dai tunatarwa da zaka ce dai a ƙara yi maka ko kuma ana yi, kuma duk sanda in dai ka zo kai ma ka sani. Ai ban barin ka ka tafi haka sai na yi maka wannan takarar. To, duk da haka dai ba zan rasa ta cewa ba. Kaga dai na farko ka riƙe amana, ka riƙe gaskiya, kar ka ci kayan wani, kar ka ma wani ƙazafi ko sharri makamancin wannan. Ka ji ka ƙi gani, ka ƙi ji, ka kuma gani ka ƙi gani. Kana kallo an yi abu ka maida ba abin da ya maka zafi ba ma ka san an yi ba. Duk wanda kuma ya sako ka a gaba zai dame ka, wallahi shi da Allah ne. Allah sai ya yi maganin shi, dan Allah yana kishin bawan shi. Duk yanda yake a lalace Allah ya yo shi ne yana son abin shi. Barantana wanda ya riƙe wa'annan shi ne na kusa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tunda abin da yake so kenan.
Na gode wa.
Sai kuma uwa uba haƙuri. Eh, haƙuri shine uwa uba. In ka riƙe shi wayyo Allah na tare da kai, kuma duk wanda ya taɓa shi ka san Allah yana kishin bawan shi. Duk irin lalacewar shi, dan ka ga mutum a doron ƙasa Allah na sane da shi yana kuma son abin shi. Kana taɓa shi zai yo kanka. Don haka nan duk wanda ya ce zai ja da kai kana riƙe da wa'annan, ai shi da Allah ne.
Shi yasa kuma wallahi tun daga lokacin da na rasa iyayena, idan har na ganki sai in dinga jin kamar ma ina tare da su. Na gode.
Cikan sai masa rahama.
Park aside. Park, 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 park. Daga ina? Ina takardun mota?
Yaya? Na roka inda muka fito. Ya ka tambaya kuma daga na muke? Eh?
Daga ina kuke?
Ba fa da ku muke yi ba. Muna yi da manyan ku ne. Eh? Ka tambaya daga na nake? Eh? Allah kuma mu je mu ce.
Wai kai waye? Banza kawai.
Kace
Banza.
Move! Move! Move!
Na za ka je a cikin daren nan haka? Ba ka ganin dare ya yi? Shikenan irin wannan aikin sai ka ce kiran Allah, ko yaushe aka ga dama sai a kira mutum.
Ashe kai sha-sha-sha ne, mutum banza wanda bai san ciwon kansa ba. Ya za a yi a ɗauki kuɗi masu yawa kamar wannan a baka ka ƙi karɓa? Me kake gadara da shi? Ba ka da wata gaskiyar da za ka ce ba za ka karɓi wannan kuɗi ba. Kuma ina so ka san wallahi kai kaɗai baka isa ka gyara ƙasar nan ba, ƙarya kake yi. Kuma duk mutanen da kake aiki da su babu wanda za a bashi wannan dama ya karɓa wannan kuɗi ya ce ba zai karɓa ba. Duk munafuncin mutum ƙarya yake yi. To ina so ka san wannan kuɗi na karɓa, kuma za a yi abin da ya dace da shi. Wannan yaro za a sake shi ko kana so ko ba ka so, umarni na ne wannan. Leave my house. Sorry, sir.
Kai baba, ya aka yi ne?
Wallahi lafiya.
Ba wani abu nawa, ba wani abu, je ka kawai baba, je ka. Je kawai a ci gaba da gashi. Kai ya baba, kai ya kwari ne haka. Me zafin ci wacce na Allah, me zafin ci.
Wato da zuge.
Eh, haka ne.
Ka sa abin da ya sa na ce mu tauna?
A.
Ya kamata mu yi nadama abin da muke. Mu ritaya.
To, na me fa?
Ina nufin wannan shaye-shayen da muke yi, wallahi bai da.
Akan wani dalili?
Yanzu ka dubi Awwalu, jiya jiya muke tare da Awwalu. Amma yau na tarar da shi a kan titi. Kana ganin sa ka ga mahaukaci.
A wala mun gaya musu kwakwalwarsu ba ta ja ba ta yi. Mun muna sha, mun ce kowa ya sha daidai kansa, in sun biya musu hallaka wallahi. Kai, ni fa da ganin me amfanin ta zuciya. Na ɗaura uban kowa na gama ɗaukar wannan hutu ne ba, asalin hutu.
Ba haka nake nufi.
To,
Ta kanta wannan shaye-shayen da muke yi ba ta da amfana a gare mu.
A gurinka.
Har da kai.
A, ni iya da amfani saboda ina ganin amfanin shi. Ka yi caji malam, ka huta, ka yi bacci san ranka, ka tayi san ranka, ka sha ruwa mai sanyi, ka koma caji.
Shikenan, bara in tambaye ka.
Ina jin ka.
Za ka daina ne ko ba za ka daina?
A, ni yanzu na sa kafa a wannan harka.
Ni yau na ritaya, na fasa sha.
Za mu gangara ko ba za a gangara ba?
A'a, na ritaya.
Ok, to, sai ka zo.
Ai da ni da kai sai hannun riga.
Ok, mun yi hanyar yau da Jimeta.
Da mahaukatan garin nan baƙi ne, amma yanzu ya kai ga duk mahaukatan garin nan 'ya'yan garin nan ne, sa'o'inmu. A ba da ni ba wallahi.
A tsakiyar daren nan kake son ka gaya wa mutane cewa wai kai ka fito siyan magani, wani shago ne yake buɗe a wannan lokacin? Dubi lokaci. Wani shago yana gama buɗe?
Matana ne ba lafiya, wallahi tallahi Na rantse maka da Allah matata ce ba lafiya.
Za ka gaya magana banza? Me yake faruwa ne? Yana son ya yi
Yawa.
Zauna. Yana son ya raina wa mutane hankali ne. A tsakiyar daren ne yake so ya gaya wa mutane cewa wai Matarsa ce ba ta da lafiya, an turo shi je siyo magani. Wani shago ne a buɗe a halin yanzu. Sanin kanka ne ana samun ɓata gari, gurɓatattun mutane waɗanda suke fasa wa mutane shaguna, barayi ire-iren shi da yake zaune a nan. Sukan fasa wa mutane shaguna su kwashe kayayyakin mutane su tafi da shi su biya bukatunsu.
Wallahi tallahi mai ni ba barawo ba ne, wallahi ni ba barawo ba ne, wallahi.
Malam,
Ba dan Allah ka kalli ni yanzu da mutunci na da kuma ka ce mun barawo.
a tsakiyar daren nan me kake yi a
Mata ta ce ba lafiya, wallahi tallahi malam, mata ta ce ba lafiya. Shine likita ya ce ga abu in je in siyo musu magani, ni kuma da na kama hanya ina zuwa suka gani suka kira ni. Kaga inda ni barawo ne ai da gudu zai yi ko na tsaya.
Me sunanka?
Suna na Faruk.
Ba ni takardan gani.
Ga ta wallahi. Na gode.
Gaskiya maganar tasa akwai gaskiya a ciki.
Na gaya maka, wallahi tallahi matata ce ba lafiya, wallahi. Wallahi tallahi na rintse maka da Allah, kawai magani aka ce in je in siyo malam. Na gode.
Yanzu ku sake shi, ku ba shi dama da Allah, kai kuma ka kiyaye.
Na gode.
Ka daina fita daga wannan lokaci.
Na gode mai gida, wallahi na gode mai gida. Wallahi me zai kai me zai fitar da ni?
Ku abu na da
Eh? Na gode mai gida, na gode, Allah saka da alheri.
Ina za ka je?
Na gode, wallahi na gode.
Ina za ka je? Samu wuri ka zauna. Zauna.
Dan Allah ka taimaka mu.
Kana ji na?
Wallahi matata ce ba lafiya, dan Allah.
Eh, amma ina son ka san wani abu. Da farko fari ka san cewa a mota aka kawo ka ko? Kuma mai aka zuba. Sa'annan abin da ake ma shi da ma yake wannan ɗinsa wai shi ne mai gaskiya, shi ne mai wai wannan zuciyarsa ce, shi ne ya so ya haka, amma ni ba abin da ya haɗa da wannan, ba abin da ya dame ni.
Yanzu mai gida iya.
A me a wai
Wallahi daga ni yanzu sai kuɗin maganin nan.
sai me ne da ni?
Wallahi dalilin ma da yasa kenan na kawo har wurin nan, dan Allah ka yi haƙuri.
Za ka wannan ko kuma ya kake ya cire kayansa, ka gane?
Ka yi haƙuri. Kuɗin da ina zuwa na rantse maka da Allah.
A je a shi da safe tun da bai ba shi da tunanin cewa zai da safe sai a wannan ɗin shi.
Mai gida wallahi magani, kuɗin magani ne na fita da shi nan. Dan Allah kuɗin malam ka taimaka min, dan Allah kai ma ba za ka, dan Allah ka taimake ni.
Ni ba ni da yadda zan yi.
Barka da shigowa.
Wa ya ba ku damar ku kashe bawan Allah da bai ji ba bai gani ba?
Kada ka yi kuskure, ba mu muka kashe shi ba.
Ni na ba ku umarnin ku sake shi, me yasa ba ku sake shi ba?
Abin da nake so ka sani shine ba umarnin ka za mu ba. Mai girma CP ne ya ba da umarnin a aikata haka, ya sa aka aikata. Kaga kuwa babu magana wanda za ka yi tasiri a wajen mu.
Amma ku sani, ‘yan uwanmu ‘yan sanda masu sa yunifom aka kashe saboda son zuciya, aka ba da sunan wannan bawan Allah aka kashe shi saboda biyan bukatun wasu. Ba ka tunanin kai zai faru da kai gobe? Kai ma zai iya faruwa da kai, haka nan kai ma.
Dad.
Bello, yaya jikin naka?
Ba komai.
Ba ka jin wani abu a jiki?
Babu komai, Dad.
No, kar ka ji tsoro fa, ka faɗa min duk wani abin da yake damunka. Ka ba ko?
Babu komai, ba su mun komai ba, Dad. I'm okay. I'm okay, Dad. Ba komai.
Bello, ka sani fa duk wani abin da zai shafe ka na illa, ka san ba ƙaunanta nake ba. Ka san na tara group of doctors wanda za su zo su yi checking ɗin jikinka gaba ɗaya. Bello.
Kar ka damu Dad, babu komai.
Duba, ka sani ba duk kurare ne za ka ringa saka ƙafafunka ba. You are so special, Bello.
Ba komai Dad, ba komai. I'm fine, Dad.
Are you sure?
Yeah.
Duba. Ido na kanka. Ba ma ido ɗaya ba, idanuwa suna kanka. Na fata ka gane.
Eh, ta zuke, ya aka yi ne?
Ya,
Mutumina, ya aka yi ne ban ganka ba, shiru haka?
Ai, na gangaro zan taho.
To.
Ina sauri, ina kan hanya. Kawai sai na ga keke ya lalace.
Keken?
Da siminti. Ai na tambaya me ya faru, ga ya zo ya bani kuɗi. 200. Last card.
Yes.
Ya bani. Sai in ce ya aka, sai suke mun bayani, sai in ɗauki tirela da siminti. Dan Ashaka ne ko dan Benue siminti ne oho. Ni ina ɗauka a kan nan nawa.
A kai ka ɗau.
A kai. Anan.
Eh, ga kan na kalla.
Ka gani?
Eh.
Sai Abuja.
Abuja?
Na ga mutane iri-iri, fari, baki, ja, kore, shuɗi, bulu, tinkiya, rago, akuya, saniya. Har da wani kamar guda.
Haba.
Kamar guda.
Baba, wannan kuma ba.
Ai wannan kar ku damu da shi. Kansa ne ba kwari.
Gada, dan Allah, dan Annabi, dan uwarki, dan ubanki, ki sako in wuce. Gada, wayo, wallahi ko kiki ko kin zo he na wuce. Dan uwarki, dan ubanki, ki sako in wuce. Yawa, dan Allah, gada nan da ke so ku mata magana na wuce. Wayo, dinan ya kin ji kunya, hegiya.
Duk abin da ya kamata a yi, a yi ta lokacin da ya kamata a yi ta. Faɗa. A'a, Inspector Hafiz. Barka. Na yi murna da ganinka, zamna.
Ba zama na zo ba, na zo ne in tafi da wannan. Saboda ban yadda da hukuncin da aka yi masa na rashin adalci.
Hafiz! Hafiz! Zauna!
Ina so ka sani, ni ba na daga cikin 'yan sandan da ake watsawa hatsi suke tsatsaga. Don haka, tashi mu tafi!
Hafiz! Ƙarya kake. Yaushe ka kai? Yaushe ka fara aikin ɗan sanda? Yaushe ka fara aikin polis da har za ka dinga kiran polis da waɗannan sunayen? Menene dalilinka na zuwa gidan nan? Kai baka kai komai ba a wannan aikin da kake. Kuma idan na saka a gaba a wannan harkar, Sai ka ji ba daɗi. Wannan yaron da kaga ya fito, ni ne sanadin ya fito. Ban ga wani ba'asi ko dalili da za ka zo har gidan nan ka dinga challenging ɗin mahaifinsa ba. Kuma ina so ka san ina tare da mahaifinsa tun muna yara. To ina so ka san yaron nan ni ne na ce a sake shi, kuma an sake shi, gashi a gida. Kai ba kai saka ce za ka hana ba. Kada in ƙara ji ko in ga wani abu makamancin wannan ya faru, ba za ka ga da daɗi ba. Ka fahimce ni? Saboda case is closed.
It's close, it's close.
Get out of this house. Get out!
A sai kana tsoro? Wallahi, ila.
To har yaushe wani ƙaramin ɗan sanda wanda bai gama ma sanin me aikin shi ba zai zo ya dinga challenging ɗinmu? 'Yan sanda suna bani mamaki. Mu da muka ƙara rayuwar mu tun da muka taso muna aikin 'yan sanda har Allah ya kawo mu wannan matsayin, a banza muka zo shanawa? Wani ƙaramin ɗan sanda wanda bai kai ko ina bai ce zai dinga zuwa yana samun mu yana tayar mana da hankali.
Rashin kunya ne irin na yaran zamani.
Haka ne.
Bari dare, bari tafa.
Have a seat.
Mai gida Sifi.
Na gode da. Na gode.
Bari za ka gode ma. Gode ma mai gida Sifi. Gode mishi. Tsuguna.
Na gode.
Kar ka damu, ai kai ɗanmu ne.
Na gode.
Za mu iya yin komai domin mu ceto rayuwarka. Matuƙar Shanawa yana raye.
Za mu iya yi.
You are our son. Have a seat. Shanawa.
Mai gida Sifi. Mai gida Sifi, sai in kasa ganewa da irin kalma da zan gode maka.
Yeah. Shanawa, ai maganar godiya bata taso a tsakanin ni da kai ba, saboda wannan yaron tamkar ɗa yake a wajena, kuma ya zame min wajibi idan ya shiga wata damuwa in taimaka.
Haka ne, haka ne.
Yadda za mu yi mu ga cewa mun tseratar da shi dole ne mu yayi.
Da duk abubuwan da ka mana, da irin abin da kama wannan Inspector Hafiz, dole ne in gode maka.
Babu komai.
Allah ya bar mu tare.
Amin amin Shanawa.
Allah ya bar zumunci.
To bari ka ji Shanawa. Ba fasa ƙwauri ba, daga yanzu ka koma mai fasa kai.
Mai gida Sifi.
Matuƙar ina raye kar ka ji komai.
Kar in manta, wannan duk naka ne.
To wannan abu ya min yawa. Bismillah mana mun abin nan.
Naka ne duka ka sha.
Duk ni kaɗai?
Naka ne.
A za ku taya ni, za ku taya ni mana.
Naka ne mai girma. Mai girma.
Ni kaɗai?
Ka more, ka more. More, more.
Kai!
Eh, ai rayuwa ce.
Ai wato Shanawa kana ji ko? Ka yi komai ba komai.
Haka ko?
Matuƙar ina raye.
Da yi komai ba komai.
Babu wanda ya isa ya zo ya challenge ɗinka.
Mai girma Sifi. Ka faɗa wallahi.
Wato Shanawa arziki da daɗi yake.
Eh, wallahi ka.
Awa ai
Komai ma yi saboda mu samu arziki.
gaskiya.
To menene dalilin da yasa muke ainihin ƙoƙari mu samu ainihin namu? Kuma waɗansu suna nan a can wa waɗannan su abin da suke yi shine sa ido a kanmu. Yawwa. Har ya ishe ka kenan?
Ya isa mana.
Ci gaba, ci gaba, duk naka ne.
Duka wannan?
Duka naka ne.
A to na ci na sha.
Yawa.
Na ƙoshi Shanawa.
Kai ka mene?
Na ƙoshi.
Haba, haba, haba. Ka more ka hole. Yawa. Da irin wannan za mu gode ma. Ya, ya, yawa.
Wannan abu ya yi daidai.
Wannan shine dalilin da ya sa na ajiye aikina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika ka fuskanci ƙalubale. Ni kana lokacin da nake ƙaramin ɗan sanda kafin ka wannan matsayi. Duk irin wannan ƙalubalen na fuskance shi.
Amma jajircewa ta ita sa kowane ƙalubale ya zo nake iya fuskanta har kuma in kau da shi. Hasali sunana Hamza Kamal, amma saboda ƙoƙarina da jajircewa ta ake ce min Mujahid. Shin baka tunanin cewa ajiye aikin da ka yi za a iya ɗaukan wani gurɓatacce a ɗora a wannan matsayin naka yi abubuwan da bai kamata ba? Ina so ka zama irina. Ina so ka zama Mujahid. Ba don komai ba, saboda ka jajirce kai ma ka yi wa al'umma aiki, ka ƙwato wa mutane hakkokinsu. Akwai abu da yawa da mutane ba sa ganewa. Ɗan sanda ba azzalumi ba ne. Ɗan sanda ba maci amana ba ne. Ɗan sanda ya kamata ya zama mutum ne mai riƙo da kuma kula da hakkin al'umma.
Sunana Alhaji Nura. Aikinmu shine export and import. Na zo ne domin na gaishe ka na kuma yi maka murnan kasantuwarka a wannan kujera taka mai alfarma.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Dalilin zuwa na wannan waje shine kamar yadda aka saba, mun zo mu maka maraba da zuwanka wannan jiha tamu mai albarka da kuma kawo maka abin da za ka sha mai.
Ban gane me kake nufi ba.
Ranka daɗe, wannan abu ne wanda za ka sayi mai da shi. Sa'an nan kuma akwai shanu da manja da kuma buhuhunan shinkafa da muka riko yana waje, insha Allah za a samu. Domin kamar wannan kujera taka, sai da samun goyon bayanka business ɗinmu zai ɗore.
Haka ne, amma gaskiya ka bani mamaki. Saboda idan mutum ya kalli shigarka da kamalarka, zai ga cewa ba su yi kama da dalilin zuwan ka nan gurin ba. Ka gane ai. Ina so ka gane wani abu ɗaya. Da ni da su ba ɗaya muke ba. Yadda ka ga wa'annan yatsun namu guda biyar ba daidai suke ba. Haka zalika ni da su ba mu taɓa zama ɗaya ba. Me kake nufi? In karɓi wannan a wurinku? In zalunci al'umma kenan? Ba zan iya ba, ba da ni za a yi wannan abun ba. Abin da nake so yanzu shine ka ɗauki wannan jakar taka ta kuɗi. Ka tattara kuma duk wani abu da ka san cewa ka zo da shi ofis ɗin nan, ka tafi. Idan ba haka ba ranka zai ɓaci.
Mai girma CP, kana tunanin cewa ba za mu iya kasancewa tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ba?
Get out of my office! Ka fita daga office ɗina na ce. Za ka fita ko ba ka fita ba? Ba na kai ce na santi ba da sai in ce miki a zamantakewar mu ta aure baki taɓa abinci mai daɗin wannan ba. Hindatu ko dai
Ko dai mai gida. Ni kaina ai na yi mamaki ganin wannan rana. Wadda mai girma CP yana zaune kusa da matarsa yana cin abinci.
Haram.
Mai gida,
Na'am.
akwai wata alfarman da nake son ka yi.
Ina sauraron ki. Ga wannan wace irin alfarma ce? Don dai har bata kauce ba ka'ida ba ko doka, ni kuma na tabbatar miki da cewa zan gaggauta yi miki.
Akwai wani yaron yayata wanda muke ‘yan uba da ita. Hukumar ku sun ɗaure shi Da zargin ya yi wa wata yarinya fyaɗe. Kuma wannan labarin ba gaskiya ba ce, mai girma CP. Sharri aka yi masa.
Inda to kake raina mun wayo, kin ji? Yaushe kika zama haka? Yaushe halayenki da ɗabi'unki suka canja? Yanzu har kin bar zuciyarki mutane masu irin wa'annan ɗabi'un sun shiga sun yi tasiri a ciki. To wannan magana da kike na san ta. Ba ki kuma da wata alaƙa da yaron da ya aikata wannan laifin. Sannan kuma ko kina so ko ba kya so, wallahi sai hukuma ta yi hukunci a kansa. Ina so in gargaɗe ki tun wuri ki gyara halinki. Idan biki gyara ba kuma, wallahi za ki ji ba daɗi. Kin ji na gaya miki.
Yaya, Nura!
Shanawa, akwai matsala.
Matsala, Nura, menene matsala?
Mutumin nan, Commissioner of Police, duk abin da ka sani mun tara mun bashi. Ya ƙi karɓa.
Yaƙi?
Daga ƙarshe, ina mai tabbatar maka da cewa koran kare ya yi maka.
Koran kare? Nura, yi maka koran kare? Kura ne shi? Wannan labari ba daɗi, ba daɗi, Nura.
Ni a abin da na fahimta daga gare shi, ba shi da wani hanyar da za mu bi mu sasanta da shi.
Kana zaton haka, Nura?
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Saboda haka, ni a shawarata abin da ya fi maslaha a wajenmu, mu tattara mu bar ƙasar nan kawai.
Nura, Nura, yanzu kana zaton Shanawa zai bar ya gudu ya bar ƙasarsa? Ah, sai dai Nura ya gudu.
To ni in ba za ka bar ƙasa ba, ni tabbas zan bar ƙasar nan. Abin da kuka yi da su na ji daga gare ka. Ka gani tafiyata.
Nura zai bar ƙasa. Nura! Shanawa na nan.
Habu? Tabɗija. Lallai abin naka Habu yayi yawa. Yanzu dan Allah dan Annabi menene haka? Ka ga yadda ka bar waɗannan abubuwan suke neman mutuwa, fulawoyin nan? Haba Habu.
Hajiya, bol ɗin ne ba ruwa.
Wani irin babu ruwa yanzu? Ba gashi nan ba ga da ruwan a jikin mesar ba? Shikenan. A'a, ni na shanye ruwan to. Na kuma kulle na ce kar a saki a taɓa. Ai shikenan. Alaikum salam Hafiz.
Sannu, sannu.
Yawwa, sannu.
Na kwana.
Lafiya lau.
Tashi lafiya.
Musu ruwan ne yake ganin aiki ne ko kuma menene dalili ko?
Yaran ne sai hankali. Wallahi na zo ne akan addu'o'in da kike mun, Allah ya ansa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
A halin da ake ciki a yanzu, an kawo sabon kwamishina mai gaskiya, kuma ya neme ni har ma ya dawo da ni bakin aikina.
Ikon Allah, Allah sarki. Kuma kaga duk inda mahaƙurci yake mawadaci ne.
Gaskiya ne amma.
Ai inna Allah ma'a sabirin ɗin da aka ce ai da gaske ne.
Gaskiya ne.
Wallahi Allah ya rufa asiri, Allah ya ƙara taimaka, Allah ya jagora.
Na gode ma.
Allah shi albarka, haka nake so.
Bello, me ke damunka? Yaya na ganka a wannan gon a irin wannan lokaci? Bello! Bello!
Akwai matsala da.
Matsala kuma? Bello! Matsala dai.
Akwai damuwa.
Bello, ba damuwa, ba damuwa Bello.
Kwamishinan 'yan sandan nan zuwan sa akwai matsala da.
Kwamishinan 'yan sanda?
Kana ganin matsala ce?
Dad, na yi mafarkin an kashe mu duka.
Mafarki? Bello, Shanawa baya mutuwa. Bello baya mutuwa. Kuma ringa ayama. Bello, idan akwai abin da kuɗi ba zai iya ma saya ba, to Shanawa mai sayan wannan abu ne. Kuma kwamishina, zan tabbatar maka sai ya kwashe nashi nashi ya bar garin nan na nan daren. Shanawa baya mutuwa. Kai Bello baka mutuwa. Tashi ka wuce ɗakin ka je kai bacci hankalinka a kwance. Bello.
Kwamishinan 'yan sanda, sai na ga bayanka.
Za su ƙyale ki. To ba ni kaɗai za su shafa ba ki. Saboda haka ki kiyaye. Kamar yadda kika faɗa, kuskure kika ce, zan iya yafe wannan karan. Amma ina tabbatar miki da cewa idan kika kuma, sakamakon ba zai miki daɗi ba. Dan na san ba halin keke ba, sai ki kiyaye.
Na gode.
A gaskiya mai gida CP, wannan retirement ɗinka har na fara jin bakka, domin na fara jin kewarka ba abin alheri ne gare ni ba.
Shana, ni ma abin ya dame ni kamar yadda ya dame ka, amma ka yi haƙuri. Muna nan ni da kai har abada. Sai inda ƙarfi.
Shanawa ma ba jin daɗi ya yi ba ba.
Ba taɓa cewa gaskiyar mutum ta ƙare ba, Sai dai a ce ƙarya shi ta ƙare. Azzalumi ko azzalumai ba su da wani muhalli da ya kamace su illa su fuskanci. Kai co da ɗabi'a irin ta. Kai co da zuciyar da ba za ta iya tausayin al'umma ba. Kai co da ɗabi'un da al'umma ba su iya koyi da su ba. Ina so in tabbatar muku da cewa yau ƙarya ku ta ƙare. Bari in koya ma yadda ake yi.
Mai gida, mai gida sai mai gida sai mai gida sai.
Arrest him. Yes, sir.
Mai gida sai.
Haka ne, ba komai. Na gode. Allah ya saka da alheri. Amin, amin, amin. Na gode. Amin, amin, na gode. Allah ya saka da alheri. Adalla.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hajiya, Alhaji Tasiu ne wallahi, sai mutane ne suke ta buga mun waya.
Ai kai ma ka san dole za ka sha waya. Na ce maka ni ma na sha waya sosai.
To ai ke, ai da ruwa kika samu.
To bari in baka ruwa.
A ba shi kawai. Ai
Dama kwaɗayi ne da kai.
Ai Hajiya ya kamata a ɗan yawwa.
Ka san me? Ka san daɗin da nake ji? Daɗi nake ji ga ƙaton gida, ƙaton ofis, ƙaton mota.
Hajiya kenan.
Ni'imomin ga Allah gaskiya ne.
Haka ne. Wannan gaskiya ne. Kamar yadda Allah yake faɗa a cikin Alƙur'ani. Yana cewa wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk mutumin da ya dogara ga Allah, to Allah zai isar masa.
Ai buwale ne, gagara misali.
Wannan haka ne. Ai duk mutumin da ya yarda da Allah, ya tsayar wa gaskiya, ya riƙe amana, ya tsaya wa Ubangijin da ya halicce shi, ba zai taɓa komawa gare shi ba ba tare da ya biya masa dukkanin buƙatunsa.
Gaskiya ne. Da wannan nake daɗa neman gafaranka.
Ka gafarta min abin da na yi maka.
Haba Hajiya, akwai wani abin da kika yi min ne?
Na maka laifuka da yawa. Gafaranka nake nema.
A'a, ki bar wannan magana.
Domin baka yafe min ba, Allah ba zai yafe min ba.
Ai ni tintintini wannan maganar ai ma na riga na yafe miki ta Hajiya. Haba da Allah.
Na gode. Bari ka ga wani abu.
Me nake so in tambaye ki ne ma ɗazu? Babu.
Ni na sani?
Hajiya, katin ne fa.
Ah, to me kake so in sa maka in ba katun ba? Bayan ka san yanzu ba mu da yaro a gidan nan. Ai kai ne yaron gidan nan. Ya zama dole in sa maka katun.
Komai na Allah ne in ya ba mu mun gode, mu ƙara himma don yan uwa mu samu mafita.
Komai na Allah ne in ya ba mu mun gode, mu ƙara himma don ƴan uwa mu samu mafita. Mu samu mafita. Mu samu mafita.
Yana da kyau mu sani komai yakan kare, mu ƙara himma na karatu don mun more. Ilimi shi ne jari ilahu zai hore, in mun tashi da gaske za mu samu mafita.
Kana da kyau ƙara da wanka haka zancen nan, wai na manta wani ba na manta ranan nan, tun da rabbi ya har mun tsara duk karatun nan, kowai ɗau himma ƴan uwa mu samu mafita. Mu samu mafita. Mu samu mafita.
Ina kira ‘yan uwa sai ku zo ku saurara, duniya ba gidan zama ba ne in kun lura. Dan haka ni nake kira ku zo mu gyaggyara, al'umma mu gane ilimi ai shi ne mafita.
Za ka ga ɗan adam ka bar shi tunanin mutuwa, yana ta laifi ya manta da ranar tsayuwa. Mu kyauta halaye ayyuka mu gyarawa, haka ne zai sa ran lahira mu samu mafita.
Komai na Allah ne in ya ba mu mun gode, mu ƙara himma don yan uwa mu samu mafita.
Komai na Allah ne in ya ba mu mun gode, mu ƙara himma don ƴan uwa mu samu mafita.
Batu na cin hanci a zamanin mu yayi yawa, ‘yan kasuwa yanzu riba suke ta ɗorawa. Ya shaye-shaye ga matasan mu yayi yawa, ku tuba kafin mutuwa ta zo hakan ne mafita.
Eh, duniya makaranta ce haka dangina, mu ƙara tsoron Allah da ƙaunar juna. A lokacin da kake samu aika na murna, haka in ka rasa godewa Allah shine mafita. Mafita, mafita, mafita.
Mu duba sanda iyayenmu sun ka haife mu, muna ƙanana babu komai da ya dame mu. A yanzu mun tashi tarbiyyarsu sun ba mu, sai mu damƙe shi da gaske don mu samu mafita.
Mi ladabi gare su ba batu na yin gaba, mi kyautata musu komai suke biɗa duba. Shugabanni kuma za mu so ku da duba, ku tausayawa mabiyan ku don a samu mafita.